A ya Umar, me yasa ba za mu shiga cikin mu zauna mu yi magana ba?
A wannan zuwan ba wai na mu shiga ciki ba ne nan. Kawai mun zo ne mu yi magana a nan.
Kana ji Umar? Wannan maganan da nauyi. Har zuciyata bana so ka faɗa mata shi.
Dakata MD, dan Allah. Ka yi haƙuri ka tsayarta mun. Ko kai ne kake a wannan matsayin da nake kai, dole abin da za ka yi kenan. Saboda haka kawai ka bari in mata magana kawai.
Ya Umar, wai me yake faruwa ne?
Eh, abin da yake faruwa shine, kin san duk abin da bai faru da bawa ba muƙaddari ne ko?
Eh, haka ne ya Umar.
Haka kuma duk abin da ya faru da bawa sai Allah ya nufa.
Haka ne.
Kuma ita rayuwa wani bai taɓa auren matar wani. To, ina so ki sani cewa duk abin da ya zo baka samu ba, to ka fawwala wa Allah, wataƙila ba alkhairi ba ne nan a gare ka.
Dakata ya Umar. Me kake nufi ne? Me yake faruwa? Shin ka fasa aure na ne?
Eh to, ba wai kai tsaye na fasa aurenki ba, amma dai ina so in gaya miki cewa a rayuwa wani lokuta mukan samu wani zaɓi wanda ya fiye mana, wanda zai zama na alkhairi a gare ni baki ɗaya, ke ma kuma zai fi zama miki alkhairi. So, amma ina mai baki haƙuri da ki ɗauki wannan ƙaddarar domin haka Allah ya hukunta. Ko MD?
Eh, haka ne.
Ya Umar, tsaya ka ji. Ina so ka sani. Da ba dan kai ɗan uwana ne ba, ba yanda za a yi auren nan ya yiwu. Kafin kai da kwai wa'inda suka zo da yawa wanda hakan Allah ya kaddara ba zai yiwu ba. Ban mutu ba, ban yi rauni ba, ba abin da ya same ni. Saboda haka Allah Ubangiji ya zaɓa wa kowa mafi alkhairi. Ka je dan kanka.
Ka ƙyale ta dan Allah. Haba, kai ka sani a wannan matakin da ake kai.
Amma ka fahimce ni, wannan fa magana ta yi nauyi fa. Ko ni ne ka faɗa ma, wallahi ba zan ji daɗi ba.
Ya za in guji Hajiya, Hajiya Nabila ta nuna tana so na? Ka san kamfanin nukan da mahaifinta ya mutu ya bar mata. Ba komai dai, amma dai kai ka sani dai ba zan bar hajiyan nan ba dai in ɗauke ta dai. Kai ka sani duk da ita ma ita ta mun komai da komai, amma kai ka sani dai ko kai ne abin da za ka yi kenan. Na Allah batta dan Allah.
Mu je.
Hawa.
Allah ya sa mu dace.